A corona ba mu da case ko ɗaya yanzu a Bauchi. A halin da ake ciki, dukansu wayannan, musamman ma shi His Excellency, yanda yake kulawa da shafe-shafe a hannun sannan, kai, zai wahala gaskiya.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kaura, ya killace kansa na tsawon lokacin da zai karɓi sakamakon gwajin nan na cutar nan na coronavirus. Sai dai wannan kafa ta ji ta bakin kwamishinan harkan kiwon lafiya a faɗin jihar Bauchi. Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Gabanmu, gwamnan wannan jiha tamu ta Bauchi ya killace kansa saboda shawara da aka bashi daga ita ma'aikatan kula da cututtuka masu yaɗuwa, saboda sun kira sun faɗa masu cewa a hanyarsa na zuwa Lagos zuwa Abuja ya yi mu'amala da wani wanda daga baya an gano na da wannan ciwon. Saboda haka aka bayi shawara da ya killace kansa. Saboda haka a matsayinsa na shugaba sai ya fara ɗaukan misali, ya killace kansa tun daga jiya da aka faɗa masa, yana zaune, baya zuwa ko ina, baya mu'amala da kowa, har sai an gwada wannan ciwo a jikinsa an tabbatar babu. Kuma yau da safe an ɗauki sample ɗinsa na jini, za a je a gwada, kuma insha Allah zuwa gobe za mu samu sakamako kuma za mu sanar da ku. Amma abin mafi daɗi shine shi gwamnanmu na Bauchi ba shi da wani alamomi a jikinsa wanda za ka ce yana da ciwon corona. Baya zazzaɓi, baya tari, babu mura, babu kasala, ba ciwon jiki, babu da wani alamomi wanda za a nuna a ce mutum yana da ciwon mashako. Kuma bai yi wani tafiya ƙasa wanda ta take da wannan ciwon ba a wannan sati kwana 14 da wuce. Shi a fannin kula da lafiyar al'umma mataki-mataki ne idan ana so a killace mutum. Akwai abin da muke cewa primary case, akwai kuma secondary case. So ko contact ma akwai ainihin wanda ya mu'amala a ce da jini da kashi da waye din mara lafiya. Shi wannan wanda suka gaisa da shi, wanda aka gano daga baya yana da wannan ciwon, gaisawa suka yi da shi. Kuma shi gwamna ya kasance duk lokacin da kai ni ya mamaki ma da ya gaisa da shi, saboda mu mun jima ba ma gaisa da shi, saboda yana shi gwamnan yana da abunan a hannunsa, baya gaisa da kowa sai tun da aka fara wannan maganan ciwon. Saboda me yasa? Baya so ma ko da ma a ce wani yana tare da shi ya zo ya yada cikin jama'a. Kuma daga ya awa ɗaya awa 2 zai ɗauko wannan magani na shafawa hannun nan ya shafa a hannunsa. Kuma wanda suka yi tafiya da shi sun faɗa mana ma a ranar da ya gaisa da wannan wanda aka gano na da ciwon, ya ma sa wani abin a hannunsa ya matsa, saboda ya zama masa kaman abu ne a jiki, yana gaisa da kai zai ɗauko ya shafa. Saboda haka muna fatan jininsa da aka ɗauka, insha Allah zai fito ya nuna mana babu wannan ciwo. Kuma wanda ya tafiya tare da su, da shi da iyalansu gaba ɗaya, yanzu an ce su zauna gida har sai mun samu sakamako. Kuma duk an ɗauki jininsu wanda suka tafiya wannan jirgin, banda ma namu na Bauchi, har da duk na Abuja da ko ina wanda suka shiga wannan jirgin, wanda suka tafi daga Lagos zuwa Abuja, da wanda kuma ya ɗauko wannan wanda yake da case ɗin daga ƙasar da ya fito zuwa Lagos. Don ka ɗauki wannan case, hawa mataki-mataki ne na faɗa maka. A lokacin da ya gaisa da wancan wanda yake da ake tsammanin daga baya an tabbatar da case ɗin, idan ya shafa wannan abin a hannunsa fa, in ba ya taɓa hancinsa ko na ba wani garanti wa yana da ciwon ba. Wannan mun yi matakan gaggawa ne a tabbatar cewa an gwada babu. Ka gane bayani na? Su wanda ya ma'amala da su, duk wanda ya ma'amala da shi, har ya je ya wanke hannunsa wani awa ɗaya ma ba a ma tunanin wani ballantana ma a lokacin da zai ma'amala da shi, shi gwamnan ya riga ya shafa wannan abin a hannunsa. Kar ka manta, ba wani mai shiga cikin gidan gwamnati ba tare da ya matsa ba, kai ma an matsa maka. To a lokacin da ya ma'amala da kai, babu ma ta yaya zai ma yaɗa maka. Ita wannan corona, in ka gaisa da mutum ne wanda hannunsa yana tattare da wannan ƙwayar cutan, ko ya je ya sa a hancinsa ko wani abu, zai kamu. A wannan hali da ake ciki yanzu, dole mutane su kula, a rage yawan cunkoso, a rage yawan, a yawaita wanke hannu akai-akai da sabulu da ruwa, a daina yawan taɓa fuska da hanci da idanu da kunne, a daina yawan taɓawa. Gaskiya ni a matsayina na mai aiki a hanyar harkar kula da lafiyar al'umma, wanda suka yi mu'amala da shi ba sa wani tattare da hatsari mai tsanani da zaka zo ka ce sai sun killace kansa. Amma shi da wanda suka shiga wannan jirgin da wanda suka tafi, dukkansu yanzu haka an ɗauki sample ɗinsu an je za a gwada, za mu ga sakamako. Idan sakamakon ya fito ya nuna ba su da shi, shikenan sai mu ci gaba da mu'amalar mu da muke kuma a rage cunkoso.
Ƙara shiri jarumi gwani Ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai Ƙaura.
Suna ƙasa ka shallake su duka.